Abubuwan ban al'ajabi suna faruwa a al'amuranmu na yau da kullum. Yau abin da muka zo da shi shine abin da ya fi ba mu kowa al'ajabi a wannan al'amari shine maƙudan kuɗaɗen da wannan kazan ta kai, wanda ta kai kimanin 860,000 a kuɗin Najeriya. To wata irin kaza kenan? Ga ta nan. Wannan kazan ita ce ake ce mata Dongtao. Duk da dai za ku iya ganin ba ta da siffan gani mai kyau sosai. So amma su ne suka fi kowane kaza karanta a duk faɗin duniya. Suna da nauyi sosai.
Amma ba nauyinsu shine musabbabin tsadansu ba. A'a, su ne suka fi kowane kaza karanta a duniya, sannan fafan ƙoyinsu yana da tsananin wahala. Domin yanayin halittar ƙafafuwansu da kuma nauyinsu, hakan yakan ba su cikas wurin fafan 'ya'yaye. Musabbabin tsadansu ko shine ana amfani da su matsayin alfahari. Kamar inda muka sani ake amfani da ɗawisu da wasu dabbobi wanda duk wanda aka gan shi da su, so an san wannan shahararre ne, mai kuɗi ne kuma ya tara sosai.
Duk da kasancewa ba wannan ita bace kaza kaɗai mai abin al'ajabi, akwai waɗannan kalan waɗanda suke zuwa ba su da gashi. Akwai kuma Brahma breed wanda su suka fi kowane kaza girma, wanda a tsaye wani lokaci sukan kai kusan tsayin girman mutum ko kuma ɗan ƙaramin yaro. So amma su da ke a matsayin abinci ne kawai, ba matsayin alfahari kamar da Dongtao ba, shi yasa ba su kai su tsada ba. Kamar inda za ka sani da yawa, in dai ba a bidiyo irin wannan ba ko kuma a TV ba, baka taɓa ganin wannan kaza mai suna Dongtao ba, sai dai ka gan shi a TV ko kuma a bidiyo. Amma Brahma breed ta yaɗu ta inda ana iya samun ta a sauran garuruka na jama'a, kuma al'ummarmu ma suna iya kiwata su. Kar ku manta kuna kallon wannan bidiyo ne a tashar mu mai suna Tumbin Giwa. Ku danna subscribe in kuna YouTube ne, in kuma ba aka kuke ba ku sacin tashar mu Tumbin Giwa, za ku ga tambarin mu na wannan bidiyo, sai ku danna subscribe, sannan kuma ku haɗa da alamar ƙararrawan sanarwa da zarar mun saka bidiyo sai a sanar muku da mun ɗaura bidiyo. Kyauta ne komi a YouTube, ba buƙatan biyan ko sisi.